Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai cikakken ikon yi a cikin komai. Alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda babu abokin tarayya tare da shi, shi kaɗai ne abin bauta. Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Hakika duk wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar babu wani mai batar da shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka tsare mu daga bata ya Allah. Ya ku bayin Allah, hudubar mu ta yau tana magana ne a cikin wata sura daga cikin surorin Qur'ani, Suratul Mu'minun, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a littafinsa mai girma mai tsarki. A cikinta ya bayyana siffofi na muminai, a cikinta ya bayyana sakamako wanda muminai za su samu gobe kiyama. Allah ka sanya mu cikin wayannan muminai wayanda za su samu wannan sakamako. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai muminai sun rabauta, sun yi arziki. Su wane ne muminai? Su ne wayannan wayanda masu khushu'i a cikin sallarsu, suna sanya khushu'i a cikin sallolinsu, suna natsuwa a cikin sallolinsu. Idan suna sallah to suna ganawa ne da ubangijinsu, ba su halarto komai a rayuwa, duk abin da an ga duniya an aje shi. Wanda yau khushu'i sai kaɗan daga cikin bayin Allah wanda Allah ya zaba. Idan ka shiga kasuwanninmu kana gani yadda 'yan kasuwa ga sunan, kowane tsakanin shago ɗaya biyu masallaci, kowane ana sallah hankali ne na nan ga kaya ne, ba ka gane haka nan sai an taɓa mai kaya. Ba Allah shi kan gare ne ba, abin da annan dai yana dai sallah na, amma hankali ne baya wuri ne, yana wurin ainihin wato sana'a ta. Ba ka gane ma sallar babu khushu'i sai kila zai waye gari zai yi sallah shi ɗaya cikin masallaci babu kowa, shi buga ta uzuran da gaggawa, yana yi yana tunanin suwa ka jira ne waje, mi za a yi dan nan ina an kai. Wannan baya daga cikin siffofi na muminai. Muminai su kam idan suna sallah suna sanya khushu'i, suna tuna cewa suna ganawa ne da ubangijinsu. Kaga idan kana ganawa da Allah, sa'an nan ne ya fi kowane lokaci girma na ka natsu ka mai da hankalinka. Yau ko duniya an ka ce wani babba na magana da kai, ai kana natsuwa ka saurari shi, balle Allah subhanahu wata'ala wanda ya fi ƙarfin a buga shi misali da kowa da kowa daga cikin bayinsa. Ashe shi Allah ne ya fi haƙƙi a kanka in kana sallah ka sanya khushu'i, ka mai da hankali, ka tattaro natsuwa gaba ɗai, domin me? Kana gaban mahaliccinka. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wayannan kam su ne wayanda masu ba su tsayawa duk wani wuri inda ake yin wasa, duk wani wuri inda ake yin baɓala, ba wurin zaman su ba ne. Kowace irin ɓanna in dai wurin ba alkhairi ake yi ba, to wurin ba nasu ba ne. Duk shiririta, duk wasa in ana yi, to ba su tsayawa. Haka Allah subhanahu wataala ya siffanta mu'minai a wurare mabambanta a cikin Qur'ani. Allah yana cewa bai halicce mu kawai don mu zo duniya a yi wasa, a yi sharholiya ba, muna tunanin ba za a tayar da mu gobe kiyama ba. Akwai hisabi, there will be an accountability. Kowa zai zo ya tarar da abin da ya aikata. Allah zai muna hisabi one after the other. Duk abin da mun ka aikata gashi nan an rubuta, za a zo da shi, ba a ƙara maka, ba a rage maka. Ashe wasa da shiririta da shirme ba namu ba ne. Kaga wai babban mutum ya an taru, wai ana mai bikin birthday, wai ana yanka kek, ka shekara 60, ka shekara 50 da wani abu, ka shekara har 70, wai ana biki, musulmi kuma. Anya kana tuna lahira? Anya shekarun nan naka ka yadda da alama ce ta kaya kusa mutuwa? Kai da ya kamata ka dawo, amma sai ƙara nisa kake yi. Kuma babu komai, in shekaru sun ka ja ya kamata hankali ya shige ka, ka gano cewa an wuce wurin yanzu. Wani bawan Allah yake tambaya wani baba, yake cewa, "Baba, yanzu shekarar ka nawa?" Ya ce, "Yaro, yanzu shekara ta 60." Ya ce, "To yanzu baba, ka san tafiya kake kuma kayi kusan inda zaka, kayi kusan kaiwa inda zaka na?" Ya ce, "Wallahi ɗana, na tabbata na ya kusan inda zan isa." Ya ce, "To Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya." Ya ce, "To tun da kai malami ne, kai mini wata wasiya mana." Sai ce.
To baba, a shekara 60 ɗin nan da kai, idan duk sabon Allah kake, mai laifi kake, yanzu ɗan abin da ya rage maka ya isa ka gyara duk shekara 60 ɗin nan da kai baya. Kuma haka nan ne. Allah ka yahe muna, Allah ka tausaya muna. Allah subhanahu wataala ya ce wallazina hum lizakati fa'ilun, su ne masu fitar da zakka. Zakka duk talaucin da ake ciki yau da ana fitar da zakka yadda ya kamata, to insha Allah da abin ya rage. A fitar da zakka yadda ya kamata, yadda shari'a ta ce a fitar da ita, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta, yadda Qur'ani Allah ya bayani mutane na uka guda takwas waɗanda za a ba ita, a ba su ita. Amma yan kasuwanmu da ainihin wato attajar mu sai ga wasu an yi zakka sai an raba naira dubu dubu. Zakka ta ya baka naira 1000, sai wata shekara, sai bayan kwana 360 da wani abu kuma a sake baka wata naira 1000. To wayannan ma suna da damar wani ko zakkar bai hisuwa gaba ɗaya ba ta cikin tsari ne. Yanzu Allah ne ce dukiyar ga tashi ce, shi ya baka ita, kuma ka san Allah ne ya baka, domin akwai wasu na nan sun fika shekaru ba su da, sun fika ilimi ba su da, sun fika zafin nema amma ba su samu ba. To Allah ya ce abin ga da ya baka ka raba 40, ka bashi kashi ɗaya tak kwara guda, 39 a yi ta ajiya. Amma wannan kason ga guda wani na ganin duk an samu matsala, ya zai kwashe kuɗi haka ya basuwa? Kuma kanka ne za ka baiwa. Duk in an juye ma Allah, an karkace, an ƙi mai da'a, ba za mu rage Allah da komai ba. Kuma ƴan uwanka na musulmi ya ce ka ba, ƴan uwanka waɗannan da a tare da kai, daga cikin ƴan uwanka na jini, ƴan uwanka makwabta, ƴan uwanka na anguwa guda, na gari guda, mabukata, ga sunan nau'ukan su guda takwas, Allah ce su ne an kanshe ta a basu. To amma yau mafi yawa ba su fitarwa, mafi yawa yau sai an kaɗan wayanda Allah ya zaɓa. Yasa ita zakka tana da bambanci, ita an so a san cewa au ita ta an ka basuwa. Kuma zakka kullun tare take da sallah, haka Allah ke haɗe su, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, a yi walfiya. Ku tsaye da sallah, a ba da zakka. Allah na nanatawa a Ƙur'ani, amma wani babu ruwa nai, bai da wani mallami wanda shi ka kira ko ya zo wuri ne, malami aka cike magana zakka, ga abinda annan ƙasa, yaya za a yi, ni Allah ya ce a yi. Allah subhanahu wataala ya samu cika da imani. Masu halin cikin mu Allah ya sanya su su gyara, su riƙa fitar da zakka kuma su bayar da ita inda ya kamata, kuma a bayar da ita yadda ya kamata. A baka kuɗi ka ji a ranka an baka zakka, ko dai ba ko abinci za ka ci, to ya zama an baka zakka ka ci abinci mai yawa, kila kana iya sake wata 3 hankalinka kwance. Amma an baka zakka naira 2,000, kuma saboda tsananin talauci wani an ka bashi naira nan 2,000 kuma zai sa sabon lissafi, shina nan shina dibi, shina nan shina dibi, alhaji yaushe na shina jiran naira 2,000. Allah ka tausaya mana. Allah ya ce kuma su mu'minai su ne masu tsarewa ga farjojinsu, ba su ainihin wato sabon Allah, masu tsare farjojinsu, bai zina, bai liwaɗi, bai dubin wata hanya ta biyan buƙata ta yi ta sha'awa sai ta hanyar aure. Allah ce kaɗai ba a yadda ka biya buƙatar ka ba, ba a yadda ki biya buƙatar ki ba sai ta hanyar aure. Shi ɗa namiji yana da aure, suna da baiwa, musamman ita baiwa can inda an ka fito daga cikin sabab na a sami bayi shine a yaƙi a samo su. To amma yanzu babu yaƙi, babu yaƙi. Wani malami mu yana karantar da mu lokacin da yake cewa su turawa da sun zo can sun zo sun tarar da Inda an ka fito akwai bayi can farkon al'amari, amma da sun ka zo sai sun kai muna mulkin mallaka, da su bayin da uwayen gidajen duk sai an ka mallake su, da za a tashi kuma duk sai an ka wasu yanci gaba ɗaya. Kuma duk wanga tsari ma ba saman musulunci ne ake ba. Aka ba da tsarin kundin tsarin mulki wanda ya ce duk wata doka wadda ta sha bamban da wannan tsarin mulkin to a jiwa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ya ku bayan Allah, duk hanyar da mutum zai bi ya biya ma kai ne buƙata ta sha'awa idan ba hanyar aure ba haramun ne, sabon Allah ne. Allah ya hana, Allah ya haramta. Wancan satin mun yi magana, huɗu ba ta yi magana akan liwaɗi da maɗigo. Har yanzu ana ganin percentage na maɗigo yana son mashirin jaye na liwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani daga Abuja yake bugo mai ya ce to malam, na ga huɗu ba a media, ai yanzu ma bala'in da ake, akwai wata na'ura mai kamar al'aura ta maza wadda mata ka saye, sai ta shige cikin ɗaki, wai tana da batur, sai ta sanya ta cikin al'aurata, tana biyan buƙata kamar tana biyan buƙata da wani ɗa namiji. Sai dai kar dai a tafi wuta ba da ita ba, sai dai ta tafi wutar jahannama, sai dai ta saba ma Allah. Ce to kaga wani sabon bala'i kuma wanda can farkon al'amari ba a san shi ba. Akwai wani ko babareto shi ma haka nan suke sanya shi mata, mata suna nan, Allah ka shirya mata da maza duka, Allah shirya da mu. To wai sai ta sayi babareto, sai tana amfani da shi, yana biya mata buƙata, tana ganin kamar ɗa namiji ne ke biya mata buƙata. Duk wayannan bala'u'uka ne na ƙarshen zamani. Duk wayannan ababe tsokano hushin Allah ne. Ke ƙi yin aure, amma kina bin hanyoyi na banza na biyan buƙata. Kai ko da aurenka da matanka huɗu, amma katon mazinaci kake. Wani da mata ne uku, amma zina yake yi. Wani da mata biyu, wani da mace guda, wani bai da mata. Wani ma yanzu ana ganin mafi yawan su yanzu ana ganin sai wanda Allah ya tsare wannan al'umma ta mu. Mafi yawan sai wanda Allah ya tsare. Allah ka shirya da mu, Allah ka yahi muna. Mata a ɗauke ta, namiji zai ɗauke ta, amma liwaɗi yake da ita. Mi za a bata? Za a bata iPhone. Wannan iPhone malam ta zo da bala'i. A bata iPhone. Kaga yarinya ya talaka, babanta in za a yi mai yankan rago bai da naira 10,000, amma ga ta da waya ta na 1 million naira plus. Kuma abin haushi, su wa'yan ga da ka ba wa'yan ga yaran ga 'yan mata manyan manyan wayoyin ga da manyan manyan motocin ga, bai iya ba da naira 200,000 sadaki a daura mai aure da ita. Me ya riba ka in ka lalata ɗiyar wani? Ba ka ganin kana da ɗiya? Ba ka tsoron kai ma a lalata ɗiyanka? Amma ana iya kashe mata ko naira nawa ne saboda a yi fasikanci da ta, amma magana aure babu. Ya rabbi ka tausaya muna. Duk wanda ka sabon Allah ya ji tsoron Allah ya tuba. Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne. A tuba a dawo, Allah zai yahi mana insha Allah. Matsalar liwaɗi, yaro bai sana'a komai, bai harka komai, amma duk abin da aka yi kana gani yana fafatawa da manyan wayoyi da babban mota da manyan manyan shadduna yana sawa, kullum sabon ɗinki shi kai. Mina na wani a tare da shi. Menene wata ƙungiya ta? Kuma wannan abin uwaye da yawa sun yi contributing malam wurin lalacewa ɗiya. Gidaje wazai yawa yau an ba akalar wani ga ɗiya mace, yana da ɗiya mace sai a ce a ta wurin ta shi kuɗin ci wani. Yana da ɗiya mace budurwa, ita za ta sau buhun shinkafa ta kawo. Babu ruwa ne, me ta kai sana'a, me take, ina take aiki, me ta sayar, babu ruwa ne.
Me an magana ta Allah shi mata albarka, ai wancan na ƙoƙari, a tana ƙoƙari, tana ƙoƙari. Za ka yi ma Allah bayani. Allah ka shirya mana da zuri'an mu ya Allah. Wayannan matsaloli fa duk suna cikin abin da yasa kuma ga muna cikin matsala Najeriya. Yawan taɓo hushin Allah. Wayannan liwaɗi da maɗigo fa ababe ne biyu masu girma, ababe ne da adda hukuncin kisa. Annabi ce Allah shi ɗebe albarka ga mai luwaɗi, Allah shi ɗebe albarka ga mai luwaɗi, Allah shi ɗebe albarka ga mai luwaɗi. Annabi ya addu'a ga su uku. Malamai sun ce da luwaɗin da maɗigo duk gudana. To kajiya Allah ya ɗebe, annabi ya yi addu'a Allah shi ɗebe ma albarka. Ke jiya annabi ya magana Allah shi ɗebe miki albarka. Allah ka tausaya mana Allah, Allah ka tausaya mana ya Allah. Wayanda ka yi ƙofar tuba ta Allah buɗe take, an ka tuba Allah zai yahi. Allah ka yahi mana baki ɗaya. Kowa da abin da yake wanda bai da kyawu ba, kowa ya san kai ne. Duk mutane mai istighfari mu tuba zuwa ga Allah. Allah ka tausaya mana. Allah ya ce to sai abin da hannayensu suka mallaka na bayi, in sun biya buƙatar su gare su babu matsala. Iyali shi yasa fa Allah ya baka dama ka yi aure, ka aure mace huɗu. Jama'a fi sabilillah, iyakar dama Allah ya baka mace huɗu. Duk wanda ka kaso, ka aure baka, ka aure fara, ka aure katanya, ka aure siririya, duk gashi na Allah ya baka option huɗu kai. Amma duk bai ishe ka ba. Allah ka tausaya mana. Kuma haka ne duk abin da Allah subhanahu wataala ya haramta maka, to za ka ga ya buɗe maka wasu ababe wanda ya halatta maka su sun ishe ka. Yanzu in ka fara ɗauko ababen da ake sha, ana shan kaza, ana shan kaza, ana shan kaza, ana shan kaza, sai mai rubutu ya gaji da rubuta wayanda halat ne ba haramun ba ne. Amma haru su abubuwan da ake sha wayanda haramun ne, da ya ka ɗan fara kaɗan sai ka gaji saboda ba su da yawa. Rahama ce ta Allah zuwa gare mu. Allah ce lallai duk wanda ya tsallake ya biya buƙata ta wata hanya wadda ba wannan ba, Allah ce to wayannan su ne 'yan ta'adda, su ne criminals, rebellious, mutanen banza masu ƙetare haddi. Yasa ai wanda an ka kama mijin aure ya zina, hukuncin kisa gare shi ga musulunci, domin ya tsallake, ya ƙetare haddi, ya ƙetare layin da an ka jamai. Haka wanda aka kama ya yi liwaɗi, ɗan maɗigo, hukuncin kisa. Kuma rashin shari'ar musulunci shi yasa ba mu zaune lahiya. Duk ƙasar da aka shari'a ta musulunci, kitabullahi al-qisas, ana bin littafin Allah wurin zartar da hukunci, za ga suna zaune lahiya lau. Hatta kisa kisa din da ake yi yau, ba ka iya faɗin ko mutum nawa an kashe saboda waya, ba ka iya kashe faɗin ko mutum nawa an kashe saboda mashin. An yanka ma wani ciki, an yanka ma wani wuya, an tsallaka gidan wani, an kashe shi, duka saboda abin da bai kai ya kawo ba. To da waɗannan masu kisan ana kamo su a kashe su ga hili ta bayyana a kashe su, to gobe mai irin laihinsu zai yi tunanin an kashe wani jiya, ni ma gobe kashe ni za a yi, dole ya ja baya, sai al'umma ta zauna lafiya. Amma ni babu shari'a, kawai al'amari na gare mu, shi yasa muke cikin mawuyacin hali, sai wanda ya ga dama ya ji tsoron Allah. Amma dai shi Allah yana nan ma dakata yana jiran mu. Za ka zo kuma wallahi sai ka zo. Yana nan madakata yana jira. Za ka zo kuma sai ka taho. Dole. You are coming and you must come. Dole sai ka taho. Domin duk ƙarshe za a mutu, za a koma wurin Allah. Shi kuma Allah komi ya sa an rubuta an aji. Iya sharholiyarka, iya sharholiyarki, iya iskanci da fasikancinka, iya iskanci da fasikancinki, iya azabar da Allah zai miki gobe kiyama, iya azabar da Allah zai maka kiyama. Ai ko aljanna ba guda bace. Karam kallahu. Iya bin Allah ka iya darajarka. Ko aljanna ba guda bace.
Iya da kai ma Allah da'a, iya da zai maka sakamako. Iya da ka saba ma Allah, iya da zai lafta maka azaba. Abin sha'awa shine Allah na yahewa. A yi tuba, tuba mai kyawu, tuba ta nadama. Duk abin da kake, ka tuba, laifi tsakaninka da Allah komai girma ne, Allah na yahe shi. Kakka ji an yi magana kan lehinka, kakka ji an yi magana kan shan giya, kakka ji an yi magana kan ainihin wato liwaɗi ko maɗigo ko wani sabon Allah, ka je a'a an kyamace ka, ba a son ka. A'a, soyayya ta gyara, a gudu tare a tsira tare. Kuma matsalar abin, duk abin da ka yi na sabon Allah, in yanzu yau ka yi, zuwa an jima ka ɗan kamanci, gobe kana son ka sake yi domin ka sake ƙara jin ɗan daɗin nan da ka jiya na 'yan mintuna. To kai kamanci, amma Ubangiji Allah subhanahu Allah bai mantawa. Duk abin da ke yana nan an rubuta an aji, kuma kai na an ka aji ma. Allah ka tausaya muna. Allah ya ce su ɗin nan dai su ne waɗanda masu riƙe amana. Karmakallahu, kaga ita amana sai wanda Allah ya zaba. Amana ta sukuce tsakanin abokai. Amana, yanzu na ji malami na magana hatta tsakanin malamai. Amanan nan ba sai ta kuɗi ba, ko ta magana. Allah Bakar Gwadon Gwaji, ga wata matsala tawa, mu zauna da shi in yi magana, matsala ta fasanan lalura, in faɗa mai don shi bani shawara. To yanzu na ɗora mai amana, haramun na shi maganan nan da kowa. Ka ce to ka gani, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, mu yi addu'a Allah ya tausaya maka, kuma ka yi hankuri. To wannan amana ta an ka bashi yanzu, haramun na shi faɗa ma kowa. To shi kuwa da kayi faɗa mai matsalarka, da ya shiga gida an kawo abinci, to ai ke san abin da ya faru, ai mutumin nawa akwai matsala wallahi, ai kaza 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 kaza, ai ya samu matsala, shina cikin matsala gaba ɗaya, to sai ma ya ka bani. Kana hita za ta faɗa ma abokiyarta, kamin ka ce kwabo, sirrin da kai da amininka ya zagaye gaba ɗaya garin ku. Saboda me? Babu amana. Balle amana ta kuɗi, balle amana ta shugabanni. Shugaba ka zuwa shi muku lab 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 na Allah na, ai su wane da wane sun ci amana ku, ni ku zaɓe ni, idan ni shiga ofis za ku sha mamaki kaza kaza. Da ya shiga sai ku ga gara ma wa'ancan da shi ya hisu lalacewa. Amanar da ya ɗauko ya manci, alƙawalin da ya ɗauko ya manci. Kuma kai ka mancewa, Allah bai mancewa. Kaso da an ce amana, zai ce His Excellency na cikin matsala. Kai ma amana tana nan an aza maka. Kana da mata, kana da ɗaya, amana ne gare ka. Kansila nuna na ana magana amana, muna tare da wani kansala, sai ce wani yanzu kamar kai ta ba malam, mu wake magana mu, ai mu ba mu wata amana, amana na can sama. Nace a kai ma akwai amana hannunka, abinda an ka ba ka kakkare na shi. Wanda za a tambayi kansila, haka ciyaman, haka gwamna, haka kwamishina, haka mai girma shugaban kasa Tinubu. Duk wanda an haka shi sai Tinubu yawa Allah bayani gobe kiyama. Yaya an kai? Jama'a, akwai aiki ko babu aiki? Duk wanda ya kwana cikin matsala gehen lahiya, His Excellency zo yi muna bayani ya an kai, talakawa na mutuwa, kai Ingila haka zuwa asibiti. Honorable Minister, ya an kai kana gehen lahiya, talakawa na mutuwa saboda ciwo, kai ɗaya biyu kayan Ingila, ya an kai? Shugaban ƙasa ciki ya murɗa, kayan Ingila, talakawa na mutuwa, ya an kai? Duk wannan amana ce, sai Allah tambaye su. Kamar wadda ni ma da ni da kai Allah zai tambaye mu irin amanar da ya ɗora muna. Su Allah ya sa su gyara, mu ma Allah ya sa mu gyara tamu amana. Kowa shi dibi iya nauyin da a saman kai ne. Daɗa balle shi nauyi na shugabanci, ko musamman a Najeriya. Gaban Allah sai ka ci yatsa ka ce ina ma da ban yi gwamna ba, ina ma da ban yi minista ba, Ina ma da ba ni a shugaban kasa ba, saboda wallahi hakunan nan gaba ɗaya sai Allah ya bincike ka su. Me ka hitar da kai gaban Allah? Ka yi iya abin da kaka iya yi, ka yi da gaske. Shi Allah kuma in ka yi da gaske ya sani. Allah ya ce kuma su ne akan alƙawalinsu suna cikawa. In sun kai magana guda, to magana na ita ce, ba su magana biyu. In za su yi, za su yi, in ba za su yi ba, za su yi ba. Allah ya ce kuma ɗinnan su dai ɗinnan su ne waɗanda suke ainihin wato kiyaye sallolinsu, ba su wargi da sallah. Inda ake kiran sallah suna ansa kiran nan. Sanyi bai hana shi hita su bayan. Duk abin da aka yi zai hito shi sallah. Annabi ya ce an yi kusa fa a yi kiran sallah sai ya sa wani a yi ikama, ya ce sai in sa wani ya shiga ya bada sallah, ni in fita in ƙone gidajen wanda ba su fitowa sallah. Kun ga ashe sallah babban al'amari. Kun ga a wayan Najeriya ayoyi sau biyu ko uku Allah na magana sallah. To mu kiyaye sallolinmu inda ake kiran su, kakkai wargi da sallah. Kuma yanzu mina na rage maka in ba sallah ba, talaka da kake baka zakka, ko baka ba baka zakka, baka da kuɗi, ba wata sadaka haka yi ba, hajjin gaba ka taɓa yi ba, umrar gaba ka taɓa yi ba, yunwa da ƙwalsa sun hana ma ya azumi, sallar gaɗe ta rage maka. To don me baka riƙe ta kai ta yi, ko Allah zai sa, ko Allah zai ansa ka dace ka samu aljanna. Kuma sallar ga a yi ta akan ilimi. Duk sallar ka in akan jahilci haka ta kayi ga banza, sai kayi akan ilimi, dole sai ka nemi ilimi. Don annabi Allah ya aiko, annabi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To irin sallar nan ta annabi Allah ka so, in ba ita kai ba Allah bai so. Kuma ba ka yin irin sallar annabi sai ka taimaka makaranta. Allah ka datar da mu. Saboda ka ya ku bayan Allah, a gyara ibada, a gyara ibada. Samu wani malami ka laƙe mai kan matsalar sallah, me ake ciki, ya aka kaza, in ta lalace ya za aka za a gyara maka sallar ka. Allah ya ce wa'yancan kan su ne magada. Kamar mai tambaya ya ce ya Allah, me za su gada? Sai Allah ya ce su ne za su gada aljanna firdaus. Wayancan da adda wayannan sifofi da muka lissafa, Allah ya ce to su ne za mu ba firdaus. Allah ka sanya mu cikin wayannan mu'mina wayanda za ka ba firdausi. Allah ka yahi muna, Allah ka tausaya muna, Allah ka sa mu cika da imani. Matsaloli na tsaro da suke ta ƙara faruwa kullun a nan Sokoto, a Kebbi, a Zamfara, a Katsina, a Kaduna, a duk inda ake fama da matsalar tsaro, ya Allah Ubangiji ka isa muna, Allah ka isa muna, Allah ka ɗauke muna wannan bala'i haka nan ya Allah. Allah mun tuba ya Allah, idan laifukan mu ne sun ka ja muna, Allah mun tuba, Allah ka yahi muna. Allah ka amintar da garuruwanmu, Allah ka amintar da hanyoyinmu, Allah ka tausaya muna. Shugabanninmu Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, ka tilasta su ɗaukan mataki akan wannan matsala. Kun san ko satin can na faɗa muku, His Excellency Governor na duk jihohin ga da ake da matsalar tsaro, wallahi ba ka zuwa gaban Allah ka ce ma gwamna ai babu abin da za ka yi, ka yi kaɗan. Ba ka zuwa gaban Allah kiyama ka ce ai babu tsaro, domin kai ka tsare gidanka, ka tsare hanyoyinka, matanka tsare suke, ɗiyanka tsare suke. Don me al'ummarka ana kashe su? Wani mataki ka ɗauka? Halan rayuwarka da rayuwar ainihin wato su wa'yan talakawa akwai bambanci. Duk gwamnonin nan ka dibe su, ko duk giyar garin ka shanye baka taron convoy ɗinsu, kowane irin tsaro akwai, duk inda za suna lahiya lau aka zuwa dawo. Amma kai yanzu in ka ce za kana Gusau, to da masoyanka da iyalinka kowa hannu ne ga gaba, sai ya ji ka isa. Sai yanzu ana sharbe ka, a ɗaura cinikinka a wa tunkiya. Saboda ka wallahi akwai aiki ja gaban wayannan bayan Allah, suna da ban tausayi, domin sai sun wa Allah bayani. Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka sa su ɗauki mataki na gaskiya na kawo wa ƙarshen wannan matsala ya Allah. Bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ya zul jalal wal ikram. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa ila salatikum.